Hau kin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
A'a. Ya zuwa haka kawai ku kwaso jiki ku wani taho ku gaya mun ba.
Yanzu in har zan zo gidanka kana dan uwana har sai na yi wata kururuwa na sanarwa da wani?
To kuma da kun zo bana nan fa.
To a yanzu ma an kusa in zo ban same ka din ba. Kai ka san gararan ba da na rinka yadda ka san tinkiya ta bata a garin nan. Na je nan a ce ba wannan ba, ga na san gida amma na manta saboda dimuwa.
To ba sai ku kira ni a waya ku gaya min cewa ga kunan kun taho ba.
Ka san da ya na ƙwace na shigo garin?
Ka ji ai matsalar har yanzu ba za ku daina al'adar mutane ƙauye. Ya aka yi to?
Ka san ta yaya aka yi samu har na kunyu na kundumbala na kundumbala na tsallako na zo nan?
Wai kana tunanin zuwan naka ma yanzu ba lafiya ba?
Ina! Ina ga ma fa haka haka fa kawai na ganna a iyakar gari inda ba za a iya mun komai ba sai na ga liman sai muka taho tare. Au kai da tunaninka nan gurinka lafiya na zo? Lafiya kalau zan zo gurinka ne? ‘Yan mata nawa kake tarawa? Mutum nawa ne a ƙarƙashinka? Kai in kalau nake zan zo inda kake ne?
Duk da haka sai ka kira ni ka gayan ka ce ga kunan kun taho.
Inda rai fa sai fa da rai ake numfashi fa. Duk mutumin da ka tarar da gawa duk girmanta ba za ta iya numfashi.
To ya aka yi yanzu?
Yau yanzu abin da za a yi, mu je ciki ka sa a yi mana dahuwa mai kyau ta yadda za mu ɗauki girki tumbin mu ɗaga mu sha ruwa.
Kai wai ba abin da ka ajiye illa cin abinci.
To wace rayuwa wace halitta ce ba ta amfani da ci a dai yanzu? Ko zamanin annabawan za a je yaƙi ana tafiya da guzuri.
Aikin ka kenan, zo mu shiga ciki.
Shine ai, shine ai. Ya mana gidan ku ne?
Wai ina na'ibinka.
To he ka biyo na ba, ai gane za ka wuce gaba. In ma na abu ne ka riga ni gani ko? Zo mu je. Kai kai kai. Yayi. Allah kawo yan mata kamar shida.
Shi dai baki agumi ne in kai ba zai tsallake ma.
Ƙawata dama kina nan? Amma gaskiya baki da kirki.
Ban da kirki ko baki da kirki? To tukunna ma me kaki unguwar mu?
Me ya kawo ni unguwarku ko me ya kawo ki unguwarmu?
Wai dama ke 'yar unguwar nan ne amma ban san ki a unguwar nan ba.
A'a, ba nan unguwar nake ba ke dai. A waccan unguwar nake ta gangare. Kin ga ko menene bambancin waccan unguwar da wannan unguwar?
To haka ne. Yanzu ina za ki je?
Ina zan je ko kuma daga ina nake?
To daga ina kike?
Na je gidan su ƙawata ne nan baya kuma ban same ta ba. Ke kuma fa ina za ki je?
Gani kan fa gidan saurayina zan je.
Kai Suwaiba, dan Allah har yanzu biki daina zuwa gidan saurayi ba? Ya kamata abin da aka yi a baya ya wuce.
Kin ga fa ba wannan ba ne tsakanina da shi. Kuma ma dai shi zan aura.
To da sauƙi sauƙi. Amma kin san me ya bani mamaki kuwa?
A'a sai kin faɗa.
Za ki iya tuna wata yarinya Kubura da suka je gafan ita da saurayinta?
Ƙwarai kuwa, ba wata suka je da saurayinta Sani ba?
Ƙwarai kuwa, ashe kin gane ta kenan. To wallahi ashe mijin ƙawata ne.
Ƙawarki kuma?
Eh wallahi ƙawata ce.
Turƙa shi. Tun da ya ganki ya yayi?
Ba abin da ya yi tsuru-tsuru kawai yayi da idonsa.
To kin ga yanzu dai mu je ki san gidanmu saboda ni ma wata rana sai na je unguwan taku.
To shikenan mu je, amma dai mu fara zuwa gidansu saurayin naki kuwa.
To shikenan, amma dai fa ban da ƙwaƙwaran kallo.
Anya kuwa anti kina ganin abin nan zai yiwu? Saboda na san Sani ba wani ƙarfi gare shi ba, ko ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a yake da ita ba.
Kubura kenan, ai laifinki ne tun farko. Wa ya gaya miki idan an shiga bariki ana bi ma mazan da ba su da ko sisi?
To yanzu anti idan bai zo ba, wani mataki ke ganin za mu ɗauka kenan?
Au, ki har kina tunanin wai ba zai zo ba ma? To wallahi barki ji in gaya miki, idan har bai zo ba wallahi tallahi sai ya san ya taɓo waɗanda sun kafi shi iya hau.
Ni wallahi anti tausayin Sani nake ji saboda.
Kin ga dakata Kubura, abin da ya cuce ki kenan tun farko. Tausayin ɗa namiji? To ki in banda abinki wa ya gaya miki ana tausayin ɗa namiji? To bari ki ji in gaya miki, idan har kin ka ce za ki ci gaba da tausayin ɗa namiji, wallahi sai ya ja ki a ƙasa.
To haka ne anti, amma ni ma ban san me yasa nake tausayin Sani haka sosai ba.
Ba wani abu ne in ba shirmanki ba kawai, Kubura.
To haka ne anti, ba ke kaɗai kika fara gaya min haka ba, tun a bariki mata da dama sun gaya min haka. To amma ni akwai dalilin da yasa nake tausayin sa.
Tabɗi jam. To ai sai ki faɗa man dalilin nasa yanzu sai in jiya ko? Ina sauraron ki.
Anti, Sani mutumin kirki ne a da, a sanadiyya ta tsinci kanshi a halin da yake ciki a yanzu.
Kin ga sarkin tausayi. Tashi ki je ki ɗaura mana sanwa abinci. Ni na gaji da wa'annan surutanyan naki.
To shikenan anti.
Hau kin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu
Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin macen da take tausayin ɗa namiji ba irin Kubura ba. In ba abun ta ba wannan zamani na yanzu. To ko dai mu da mun kai zamanin mu da ba mun irin wannan abun da take yi ba. Allah ka sauwake.
Hajara, ban taɓa tunanin ko a mafarki za ki ganni ki nuna baki sanni ba. Hajara, wa na kashe miki da za ki nuna baki sanni ba?
Zuciyata, Sani, zuciyata ka kashe mu. Da na san zan haɗu da kai a wannan hanyar da ba zan taɓa biyo ta ba.
Ai ko banza ba za ki ganni ba ki wuce. Ai kiya tambayi halin da ɗanmu yake ciki.
Ban damu da halin da yake ciki ba. Ka bari idan an haifa masa ƙane ko ƙanwa sai su damu da halin da yake ciki.
Hajara, ina so ki yarda da cewa wannan abin da ya faru ƙaddara ce ta ratsa. Tunda ni na riga na karɓe ta, ya kamata tunda ke ma a matsayinki na matata ya kamata ki karɓi wannan ƙaddarar da ta same ni.
Ƙaddarar ka dai, ni ba ƙaddara ta ba. Saboda haka ni ka daina sawuna a cikin wannan ƙaddarar taka.
Hajara, dan Allah dan Annabi ya kamata ki yi haƙuri. Ki dawo gidana mu ci gaba da zaman aure domin mu sama wa ɗanmu tarbiyya.
Tarbiyya? Tarbiyya fa kake kira, Sani? To bara na gaya maka, na yi da na sanin samun haihuwa da kai.
Kai ne a nan ne?
Ban gane ni ne a nan ba. Kai zan tambaya dai, kai ne a nan?
Liman, ga mutum. Ka san duk inda ka ga jaka a kara, kai ka san abin da ya kai ta. Domin ai bayan ka ta zai ba ko? To shine abin da ya kani garin nan. He, Sani, wannan fa.
Ban gane wannan ba.
Na ganta irin hannuna ce.
Ban gane irin hannunka ba ce.
Eh, wai ka fahimta ma.
Mai gari ne yake magana ba kana su.
Kai kake kallon sa a matsayin mai gari.
Au, kai a kuntukurin dan iska kake kallo na.
Cikakke ma kuwa.
Na fahimce ka. Kuma zan nuna maka.
Ka gani, ka ɓata min wasa.
Ni ma ka ɓata na wasan. Au, Sani, kai ma yanzu haka zama ɗan gari ka goge. Ina tarbin naka ne? Ko kayar? To bari ka ji, ni kaina a gidanmu da tarbin na tahi na gani. Da ke ba ɗan arziki ba ne ni na yadda tarbin, kai ma ba ɗan arziki ba ne.
Tunda bai da shi ba.
Shine ai. Yayar.
Mai gida, haƙuri za ka yi, mu koma anjima. In Allah da za ka samu sa'arta.
Babban abin da ya bani mamaki shine ba na taɓa tunanin cewar wannan mutumin ya taɓa fita da yarinyar nan.
Wannan haka yake, amma kuma mai gida, kana ganin ba tare shi ta faɗa mai muna tare ta a hanya ba?
Wannan haka yake, sai dai mu koma unguwar mu tare. Lallai lallai yau dole sai na ga Zuwaira. In ba haka ba kuma akwai matsala ba 'yar kaɗan ba.
Wannan haka yake, amma baka tunanin mai gida faɗa masa ta yi muna tare ta a hanya?
Saboda haka ina so ku ci gaba da bani goyon baya kamar yadda kuke bani.
Gaskiya ne, wannan haka yake, abin da ya kamata mu yi kenan. Sannan mai gida, na ji labarin tana tsoron babarta sosai, saboda haka sai mun kiyaye sosai Kan mu zo mu haɗu da ita.
To babu matsala, in dai wannan ne. Za mu dinga haɗuwa da ita kawai akan hanya, ba sai mun ƙarasa gidansu ba mun kwalbe.
Babu matsala mai gida, hakan za a yi.
Yanzu abin da za yi, ina ganin mu tafi unguwar kawai mu zuba.
Haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Amma gaskiya wallahi gaskiya ka bani mamaki wallahi. Wannan fa da ka ganta fa da ta tafi nan fa mai ɗaki na ce fa, matata ce ba.
Wai wannan ɗin da ta tafi?
Matata ce.
To ni ma baka kyautan ba. Ai sai ka gaya min tun da na zo. Kuma yanzu kai Sani, dama kana da aure, ka bi wannan matiridin kake ta fama a kanta?
Abin da nake so ka fahimta mai gari, wannan mata da kaga ina ta bibiyarta wallahi kaddara ta ce.
A dole sai kaddara.
Kai, ka gani na gaji da wannan surutan naku na banza, tafiya ta zan yi.
Ban gane ka gaji ba, wannan wane ne?
A tsaya. Wannan?
Eh.
Karka fa firgita shi. Wannan dan uwana ne. Safe rana dare duk wani motsi na a garin nan shine. Eh, ka san abin da zaka faɗa mar. Kanina ne.
Oh.
Uwar mu ɗaya uwan mu ɗaya.
Wannan kuɗaɗɗen? To kai ya ka zo a haka?
Ni ba yau ce. Ko da haka na zo ni ma sambal da ni da na haɗu da yau ta yi min dukan kalangun kurma sai na rikice.
Tambayar da zan yi maka. Mahaifiyarku tana raye?
A ban gane mahaifiyarmu tana raye ba.
Tambayar ka nake, mahaifiyarku tana raye?
Eh, tana nan.
To ku tambaye ta.
Mu ce mata me?
Ku tambaye ta mana. Kai ka zo a haka, shi ya zo a haka.
Au, me haka?
To me ni aibina?
Ya rinka magana ka ne?
Da shi nake yi. Da shi nake yi ba da kai ba.
Kai da halin.
Yanzu abin da nake so ka gane, ka gane?
Eh, sai ka faɗa.
Dan ka kunnan ka.
Ah, kuma haka ne.
Shikenan.
A ba to yanzu sai mu je sai ka nuna min. In ya so duk sanda na dan ji ba dama sai in yi nan karɓa wanda zan karɓa.
To mu je.
Ka san na yi dilan kalwa.
Allah ko?
Nayi dilan kalwa. Nayi ni har ƙungiya na riƙe ta ƙoroso.
A kai
Sai ai sati ana rawa ba a huta ba.
Kaga.
Shige gaba.
Wannan kafi ni hau.
Eh, shige gaba.
Eh, ai dan hau ne kai cikakke.
To Shige gaba. Ka bi mu a baya ka gudu.
Dan Allah dan Annabi ka daina bibiya ta daga yau, kar ka zo ka ja min matsala.
Matsala kuma wace area? Zuwaira, ya kamata ki gane ina son ki.
So kuma? To bari an gaya maka daga yau tun kafin ka makara ya kamata ka cire ni daga zuciyarka.
Saboda ba zan iya ba Zuwaira.
Me yasa?
Saboda zuciyata ta kamu da tsananin sanki tun kafin ankara.
To ai kon ka gamu da wahala dan ba zan taɓa son ka ba.
Saboda me?
Saboda ba zan iya soyayya da kai ba.
Haba Zuwaira, me yasa?
Saboda na farko kai ɗan jagaliya ne, kuma na biyu ka min kankanta da yawa.
Haba eh Zuwaira, ni ba ɗan jagaliya ba ne. Kin gane? Kuma na biyu eh tsayi ne ban gama yi ba. Kin fahimta? Amma wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Ke kin san iya wuya.
To sai ka bari idan ka gama tsayin sai ka dawo.
A'a ba damuwa. Zuwaira, wallahi in kika rabu da ni zan iya mutuwa.
Ka daɗe ashe baka mutu ba.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ina antin take? Tana nan kuwa?
Tana nan.
Dama gidan zan je. Dan na daɗe ba mu haɗu da ita ba.
Ai ko tun kwanaki take tambayi ki nace ni ma na daɗe ban ganki ba.
Wallahi ko na daɗe bana nan ne shi yasa.
Ayya, shi yasa na ga kwana biyu ni ma ban ganki ba.
Amma babanku bai dawo ba ko?
Eh, bai dawo ba.
Ok, to shikenan, mu je.
Ko barci ba za ka iya ba, mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba. Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum.
Amin wa alaikum assalamu. A a a a. Wa nake gani haka, Samira?
Baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ya gida?
Lafiya lau, kina nan?
Wallahi ina nan, ai ni fushi nake yi da ke.
Fushi kuma wani irin fushi, Samira?
Wai yanzu a ce dan Allah dan Annabi ko a waya ba za ki kira ni ba? Kwana biyu biki ganni ba.
Haba Samira. Wallahi kin san hakan ba zai faru ba. Ina ta kiran waya ki bani samu, ina ta try amma wani sa'ili ma switch off aka ce mini. Ban san me yasa ba wallahi.
To, wallahi sai dai idan network ne, amma ni wayata a kunne take.
A'a, ke kuma ba za ki tashi ki shiga ciki ba? Kina ta kallon bakunan mu muna magana Zuwaira. Tashi ki je ciki mana.
Ga abin da aka samu.
Ok, to shikenan. Ki shiga ciki, abincin ki yana nan kicin, ki duba ki ci. In kin ka ci, akwai kaya na nan daki, sai ki gyara min kan gado. Samira kenan.
Wai dan Allah har yanzu biki daina azabtar da yarinyar nan ba?
Samira kenan. Ke dai bari, ai yaran nan na yanzu idan ba haka ake masu ba za su taba shiga taitayin su ba.
Amma dai kin dan rinka daga mata kafa. Yanzu yan kuɗaɗen da take zuwa ta yi ƙunshi ma sai kin karɓe, ba za ki ban mata ba.
To ki in banda abunki, idan hidimar aurenta ta tashi, da me za a mata siyayya? Ai kuma da hakan ko?
To, ai siyayyar da za ta yi daban, ke ma wadda za ki mata daban.
To ni dai kin ga ba haka tsari na yake ba. Yanda na tsara abu haka nan nake yin shi.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum da al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri.
DPO yana son gani na.
Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka.
Na yi alkawari a ranar da gwamnati tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne. Zan kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, sannan zan yi gaskiya da riƙon amana.
Ni kaɗai ce ba na samun lokacin ka yadda ya kamata.
Ai dama na gaya miki sai kin ba mu percentage, sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka?
Dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada.
Bar abin da kake yi, maza Hausa Sabon Titi, yan fashi sun zo wajen, maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo.
Wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwan mu duniya.
Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Tsakanina da ɗan sanda babu amana.
A aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma.
Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
To ka gaya mun wanda zai zauna lafiya.
Matar ɗan sanda.
Hello sir. Shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin.
Buri na ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda, shiryawa Alibet, da umarnin shirin Bashir Jishari. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Lahadi a tashar nan taku mai suna Ƙarshen Sati TV.
Matar ɗan sanda, komai yayi tsada.
Ya zama dole ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, kuma ka kula da rashin lafiyar mu.
Ni fa ba abin da zaki a duniya ki burge ni.
Amma me yasa baba zai mana haka?
Dakata!
Kwanaki kaɗan ya rage mata zama amarya a wajen wani fakiri, matsiyaci, tsinannen yaro wanda ba shi da komai.
Yaran nan suna da ciki. To yanzu me abin yi? Gaskiya hankali na a tashe yake. Ni na san yadda zan yi da shi.
Akwai wani abin da yake damun ki.
Barin kashi a ciki baya hana jin yunwa.
Ban taɓa jin ina son abu ban samu ba.
Hakan yasa bai damu da matsalarsa ba kwata-kwata.
Baƙin ciki ba wanda ba na gani.
Sun ɗauke ta tamkar ba ta da galihu, ita kuma a nan inda ta dogara da Allah, to ko wanda ya dogara da Allah shine mai riba. A lissafin su daban ne na su lalata rayuwarta, a lissafin ta na daban ne na su daidaita ta tsakaninta da gidan mijinta. Sai dai a inda gizo ke tsakar, ba su san cewar duk abin da ka shuka shi zaka girba. Hasken Zuciya.
Kada ka samu yi wahalar banza, don ba za mu taɓa cimma burinmu ba.
Babu mai iya canza mai.
Wannan ai dama ba sabon abu ba ne.
Yaran nan za su janyo mana abin kunya a gari.
Ba za mu zubar musu da ciki ba.
Ba za mu zubar musu da ciki ba. Ka yi yaƙi da tsaro domin cimma buƙatunka.
Ya kamata mu je mu same shi tun kafin abin ya nisa.
Sauran kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura min aure.
Dakata!
To mu zuba mu gani. Ana wata ga wata. Me mafita yanzu?
Mahaukaciya banza, mahaukaciya wofi.
Masu iya magana na cewa idan zaka gina namu mugunta, ka gina shi dan gajere, domin wani lokacin takan kai ka ka zura kafafunka guda biyu a ciki. Hasken Zuciya.
Ka ga na yi ma kama da wanda yake magana bi?
Zan zo a yi bikiya da Salamatu.
Mutumin da bai da ko anini.
Talakawa jinin talauci.
Kai magaribar jaki kenan.
Kamfanin Amir Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirin, wanda ya shirya Abdul Son Adam. Hasken Zuciya.
Mutuwa zan yi, ba amfanin zamana a duniya.
Yau zan yi maganin abu.
Ka tsaya kana wasting time, gashi nan zai je furta mata.
Hamisu ba zai taɓa mallakar Salamatu ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Dama amana ta za ku ci.
Daga baya kenan.
Baka san ni ba ne.
Ba a nuna min yatsa.
Haka kace.
Hasken Zuciya. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa tashar mai suna KCK TV. A nan ne kadai inda za ku riƙa kallon wannan shirin kai tsaye.